1446 hijira na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda shine ya dace da 25 ga watan 8 shekara ta 2024 miladiya. Muna darasi na 155 a cikin wannan littafi na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Sheikhun Da'wat Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab, magana akan yaƙin Khaibar da hukunce-hukuncen da ake tsinta a ciki, kamar da Ibn Qayyim ya kawo mana, Allah ya masa rahama. Za mu dora kuma a Fathu Makka insha Allah. A can a shafi na 230 a irin littafi na a tsakiya, malam ya ce falamma kana bi ba'dhi at-tariq arrasa wa qala li Bilal ikla lana al-fajr wa dhakara al-haditha wa ruwiya annaha fi marji'ihi min al-Hudaybiyah wa qila marji'uhu min Tabuka. Suna cikin tafiya dare ya kama su, manzo Allah da sauran sahabbai sun yi tafiya sun gaji, za su kwanta za su huta, gobe su hau hanya. Sai annabi ya ce wa Bilal, ka kula mana lokacin sallan asubahi don kada mu makara. Bilal ya ce ba dama kawai, ba matsala, ba damuwa. Annabi ya kwanciyarsa don ya huta, da niyyar Bilal zai tashe su daga sallah. Shi ma Bilal ya makara, kamar yadda muka kawo kisar hadisin, sai da ma lokaci ya yi nisa annabi ya tashi ya ga sun makara, ya je wajen Bilal ya tashi shi ya ce ina asubahin da na ce ka tare mana. Ya ce wallahi ya manzan Allah, ubangijin da ya riƙe ranka shi ya riƙe raina, ban samu tashi ba. Ina fata na fahimta. To wannan abin da ya faru an rawaito lokacin suke dawowa daga Hudaybiya ne ko kuma lokacin da suke dawowa daga Tabuka, bisa saɓani dai na malamai. Wannan yana nuna mana cewa shi manzon Allah ya koya mana da tarbiyyar kula da sallah asubahi. Musulmi duk inda yake ya rinka kulawa da sallah, saboda ita sallah ita ce mafi girman ibada da Allah zai tambayi mutum kuma ya ƙona shi a kanta idan bai kula da ita ba. Wannan yana nuna mana hatta shi kansa manzon Allah zai iya makara kenan saboda nauyi na bacci. Malam ya ce fa fihi anna man nama an salatin aw nasiyaha fa waqtuha hina yastayqizu aw yadhkuruha والرواتب تقضى وأن الفائتة يؤذن لها ويقام. Hukunci na gaba da za mu karu da shi shine hukuncin shari'a ya tabbatar mana, kamar yadda ya zo a kissar wannan ghazwat Khaibar, cewa duk wanda ya yi bacci bai yi wata sallah ba ko ya manta wata sallah, a fiƙihance a addinance yana farkawa, to wannan lokacin da ya farka shine lokacinta. Wannan lokacin da ya farka shine lokacinta, ko lokacin da ya tina shine lokacinta. Ya manta bai yi azahar ba sai ƙarfe 6:30 sai ya tuno, to kawai sai ya tashi a wannan lokacin ya sallaci azahar ɗinsa, shine lokacinta. Ma'ana an yi wa mutum afuwa in manta sallah ya yi. Rufi'a an ummati, an yi afuwar rangwamen hukunci akan al'ummata, al-khata wan nisyan wa mastukrihu alai, abin da suka yi kuskure da abin da suka manta da abin da aka yi musu tilas. Duk abin da mutum ya yi na kuskure an yafe mai, duk abin da ya na mantuwa ya manta an yafe masa. Ya manta yana azumi ya ci abinci sai da ya ƙoshi, ya manta ba komai, sai ci gaba da azuminsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nasiya, wanda ya manta, fa akala aw shariba wa huwa sa'im, ya ci abinci ko ya sha alhali yana azumi, to falitimma sawmahu, ko ya ci gaba da azuminsa. Da za ka zo ka manta kana azumi, kai mantuwa ka ci abinci sosai Har ma ka haɗa da lemon kwalba ka yi nak, sai da ka gama sai ka tuna Allah ne ya ciyar da kai. Kar ma ka gaya wani, ɗora kawai. Wasu bayan Allah, Allah yana musu wannan baiwa, a ciyar da kai ana cikin azumi. Wanda Allah ya ce babu qada'i a kanka, ba kafara a kanka. Kun fahimta? To haka sallah, duk wanda ya manta ta, yanzu ka manta ashe jiya baka yi asubahi ba, yanzu muna karatun nan ka tuno, tashi ka buga ka dika mata sallah kawai ka yi ta. Manzo Allah ya ce fa inna zalika waqtuha, wannan shine lokacinta. Da haka babi na mantuwa ko bacci akan sallah to ba komai. Sannan arrawatib tuqda, a salloli na nafilfili ratibai ɗin nan, a rawatib ana rama su. Raka'a biyu kafin asuba, raka'a biyu kafin azhar, raka'a huɗu bayan azhar, ai raka'a huɗu kafin azhar, raka'a biyu bayan azhar, raka'a biyu bayan magariba, raka'a biyu bayan isha'i. Wannan su ne salloli raka'a 12 da manzo Allah ya ce a kula da su, a rinka yin su, sallallahu alaihi wa sallama. Kuma ya ce duk wanda ya lazimce su Allah zai gina mai gida a gidan aljanna. To idan mutum wata sallar ta kubuce masa a cikin sallolin nan, to ya halatta ya rama su, ya halatta ya rama su kamar yadda isa ta tabbatar. Sannan kuma sallah da take fa'ita, wa annal fa'itata yu'adhdhanu laha wa yuqam. Sallah fa'ita, sallar da ta kubuce maka, to ana iya yin kiran sallah kuma ta da iqama idan an so. Wa qada'ul fa'ita jama'a, kuma ya halatta yanzu in ku 20 kuka haɗu ana bin ku sallar magariba, ya halatta ku jam'i ku rama a jam'i. Wannan ba laifi ba ne a shari'a. Ana ganewa? Wa fiha anna al-qada'a 'ala al-fawr li qawlihi falyusalliha idha dhakaraha wa ta'khiruha 'an al-mu'arris li'annahu makanu ash-shaytan fartahala ila makanin khairun minhu وذلك لا يفوت المبادرة فإنهم في شغل الصلاة وفي شأنها. وفيه تثنية تنبيه كي على اجتناب الصلاة في أمكنة الشيطان كالحمام بطريق الأولى. ولما رجعوا رد المهاجرون إلى الأنصار منائحهم، وأقام بالمدينة إلى شوال يبعث السرايا، منها سرية بن حذافة الذي أمر أصحابه بدخول النار، فقال صلى الله عليه وسلم: لو دخلوها ما خرجوا منها، إنما الطاعة في المعروف. Abinda za mu karu a nan a cikin wannan kisa har yanzu, annal qada'a ala al-fawri, duk lokacin da aka ce bawa yayi ramuwar sallah, to ramuwar sallah ana yin ta ne da gaggawa. An gane, duk wanda ake bin sa sallah to yi maza irama, saboda ai baka da wani alƙawari na musamman tsakaninka da mala'ikan mutuwa ko. Don haka alqada'u ala al-fawr, dan annabi ce falyusalliha idza zakaraha, kana tunawa kai. Wannan fa'u taqib ne, wanda ya manta sallah yana tunawa ya rama, shine ma'anar alqada'u ala al-fawr. Kada ka zo ka manta sallah, ka manta asubahi ba kai ba, yanzu muna karatu ka tuna, sai ka ce bari sai na koma gida in na yi mun yi isha sai in rama. A'a, alqada'u ala al-fawr, wannan ƙa'ida ce ta shari'a, ƙa'ida ce usuliya. Duk wanda ake bin sa wani abu to yi maza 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 ya biya kawai, duk biya. Biyan kuɗi ma alal fauri ne, sai dai in mai shi kuɗin ne ya maka izini ya halatta maka cewa za ka iya yin jinkiri baka biya ba. Amma duk wani abin da Allah ne yake binka to kai maza ka biya. Ana binka azumumuka, ka samu lafiya, ka ce a barin bari sai lokacin sanyi. A'a, alqada'u alal fawr. Ina fata ana fahimta. Ku riƙe ta, ka'ida ce ta addini, za ta taimaka muku. Mutum ana bin sa salloli bai yi ba, sai ce bari ya bari sai ya huta sai ya yi kaza. A'a, alqada'u alal fawr, lalle da wurwuri da gaggawa ake biya. Falyusalliha idza zakaraha.
Sannan kuma annabi ya jinkirta sallah a dangane da wurin da suka kwanta ɗin suka yi bacci, bai yi sallar a wurin ba. Ya halatta idan ana da shakka a wani wuri ba a so a yi sallah, to a jinkirta yin sallah, a bari sai an je wurin da ake da natsuwa. Yanzu wannan wuri sun kwanta ba su samu yin sallah asubahi akan lokaci ba. To da suka zo yin asubahin sai annabi ya ce ba za mu yi sallah nan ba. Kun san meye dalili? Annabi ya ce akwai shedan a nan gurin, tunda ya danne mu ya hana mu mu tashi mu yi sallah ta asubahi akan lokaci, to bara mu yi ta ba ma yanzu, bari mu ƙara gaba. To shine fartahala ila makanin khairun minhu, ya ɗora sirri ya hau dabbarsa sai da ya zaɓi wani wuri wanda ya fi wannan, saboda akwai shedan a wurin. To amma wannan zalika la yufawwituhu al-mubadara fa innahum fi shughuli salati wa fi sha'niha. Saurin da aka ce ai maza maza a rama sallah, wannan tashi da suka yi suka canja wuri suka koma wani wurin suka yi sallah, ai wannan gaggawa su yi sallan ai bai kubuce ba, saboda tashi su tafi din su je su nemi wurin da ya dace su yi sallah ai yana cikin aikin sallah. Kamar ana cewa kai gaggawa kai sallar isha'i, sai ka ce ai sai ka yi wankan janaba, sai ka je ka nemo ruwa. To wannan wankan janaba da nemo ruwan da zaka je ka yi duka Allah yana rubuta maka shi a cikin lissafin sallah din. Ka sani kowa na ganewa. An gaya mana cewa alqada'u alal fawr, lalle idan za a yi ramuwa to da wuri ake yin ramuwa. Kamar yadda wasu malamai suka ce alhajju alal fawr, aikin hajji alal fawr. Me alal fawr? Da wuri da gaggawa ake yi. Kamar ya duk wanda ya samu kuɗi to ba sai ya jira wata shekara ba, kawai ya biya. Aikin hajji yana wajaba a kanka da zarar ka samu kuɗin guzuri da kuɗin jirgi da kuɗin biza da kuɗin komai. Kana buga lissafi a kasuwa kaga kana da wannan ranar kuɗin, to alhajju alal fauri, aikin hajji yana kanka a bana ɗin nan idan baka je ba. Ka san ma'anar alal fauri? Inda za ka mutu kafin ka aikata wannan sai Allah ya maka azaba akan me yasa baka yi wannan ibadan ba. Zan daɗa bayani. Alqada'u alal fawr, lalle ramuwa ana so a yi ta da wuri. Me ma'anar wannan ka'idan? Yanzu ana bin ka sallah asubahi ta jiya kamar yadda na faɗa, ka manta ba kai ba, yanzu ka tuna muna karatu, to ka tashi yanzu yanzu kai asubahin, fa inna zalika waqtuha, yanzu shine lokacin asubahin ka kai kuma. Saboda me? Bacci kai, saboda me? Mantawa kai. To me ma'anar alqada'u alal fawr? Sai kai sakaci ka ƙi karama asubahin nan a yanzu, ka ce sai ka koma gida ka yi sallar isha'i ka ci abincin da ramuwa ne, bari ka yi. Allah ya kiyaye, kana hanya sai ka je kai hadari, wani ya buge ka, kafin a ƙarisa asibiti ka mutu. Alqada'u alal fawr za ta yi aiki akan ka, sai Allah ya tambaye ka yaya baka yi wannan asubahin da ka tuna ba, tunda ramuko ana so da ka tuna kai ramuko ne. Haka aikin haji, idan mun tafi cewa alal fawr ne, kana samun dama ka je, idan baka je ba har ka mutu, to Allah sai ya kama ka da dalilin jinkiri da ya baka dama kai aikin haji ba kai ba. Alhajju alal fawr. To ku riƙe wannan ƙa'ida haka take. To yanzu a nan gurin alqada'u alal fawri, ai annabi ya aiki da ita. Sun yi bacci sun manta sallah asubahi, ko kuma bacci ya hana sallah asuba, annabi ya ce bara a yi sallar yanzu yanzu ba. Kamar a zahiri za a ga ba a yi faurun ba. Me wal fauru? Wal fauru da gaggawa ko? To ba a yi faurun ba, sai annabi ya ce sai an tashi daga nan an tafi wani wuri a je a yi sallah. Me dalili? Wannan wurin da suka kwanta tun da suka ki tashi asubahi ba su tashi asuba ba, to akwai shedan a wurin. To wani zai ce ba a yi alqada'u alal fawr ba, sai Ibn Qayyim ya ce a an yi. Me yasa?
Aikin tashi su tafi su canja wurin ma yana cikin aikin sallah. Kuna ganewa? Bai. To shine sai yake cewa amma wa fihi tanbihun ala shinabi salati fi amkinati shaitan kal hammami bi tariqi al-awla. A cikin wannan kissa a ta Khaibar an faɗakar da mu cewa duk wurin da ake zargin akwai shaidanu a wurin, to kar a yi sallah a wurin. Duk wurin da ake zargin akwai shaidanu a makinin shaitan, ba a sallah, kamar bola, kamar ban ɗaki. Wannan duk mazaunin shaidan ne. Shi yasa Annabi ya hana yin sallah akan bola. Ba a yin sallah a cikin ban ɗaki, saboda duk inda ban ɗaki yake akwai shaidanu a wurin. Ba wani mai hankali, duk tsaftan ban ɗakinsa, da zai zo ya tada ƙadiƙamaci sallah a wurin. Kuna ganewa? To kenan sai mu ɗauke shi a ƙa'ida, kowane wuri in dai da shaidanu a wurin, to kar a yi sallah a wurin kwata-kwata. Kamar banɗaki shi ya fi cancanta. Yayin da suka dawo a almuhajiruna, kyaututtukan da aka yi musu sai suka daddawo da shi wanda Allah sallallahu alaihi wa sallama na dabbobi kenan da aka ba su. Annabi ya zauna a Madina har zuwa watan Shawwal, yana ta aika rundunar yaƙi, min hasariyatu Ibn Huzafa. Akwai rundunar yaƙi ta Ibn Huzafa wanda a ciki aka kawo kissan shi Ibn Huzafa ya umarci sahabbai, ya ce ba ni ne shugaban ku ba? Suka ce. Ya ce to ku shiga wuta, ga ta can. Wanda Allah ya ce wallahi lau da khaluwa, da sun shiga wutan nan, kuna gani da hankalinku wai wani saboda shugaban ku ne ya ce ku shiga wuta, ku je ku shiga, da kun shiga bara ku fita ba. Innama ta'atu fil ma'ruf. Ana yi wa shugaba da'a ne akan kyakkyawan abu, sanannen abu a shari'a. Shi wannan Ibn Huzafa an je yaƙi ne, da aka je yaƙi sai ya ce da su, ni ba shugaban ku ba ne? Suka ce kai shugabanmu ne. Ba Annabi ya ce a yi biyayya wa shugaba ba? Suka ce ƙwarai kuwa. Ya ce to ga wuta can na hura, ku je ku shiga. Yana so ya gwada imaninsu. Wani ya yi tiris zai shiga, ya ɗan fake, ya ce kai kai, ai Allah ya ce mu maka da'a ne don kan mu shiga wuta, to kai kuma yanzu ga wutar ka kawo mana mu shiga. Ya ce to me amfanin da'ar? Ba ku gane ba ko? Cewa yayi ai Allah ya ce mu bi shugabanmu ne dan saboda in mun masa biyayya ba zai samu a wuta ba. To wannan wani irin shugaba ne zai hura wuta ya ce mu shige ta? Ya ce ba za mu shiga ba. Suka zo suka ba da labari, kaji kaji abin da ya gaya mana. Annabi ya ce wallahi da kun shige ta ba za ku fita ba. Innama ta'atu fil ma'ruf. Ai ana yi wa mutum biyayya ne in ya faɗi abu kyakkyawa a shari'a sananne. Shine innama ta'atu fil ma'ruf. Yanzu kawai wani ya je ya ce ma ai shi shugabanka ne, je ka kashe ubanka, ka ce baran yi ba. Innama ta'atu fil ma'ruf. Wani ya maka da'a dan shi shugabanka ne, ce ka je ka sha giya, bara ka yi ba. Innama ta'atu fil ma'ruf. Wani soja ya tambaye ni cewa wai yana aikin gwamnati, wai wani shugabansa kafiri ne, shine odilinsa, shine mai raka shi, shine mai kaza. Yace amma wallahi malam, sai Juma'a ta yi sai ce za mu fita aiki. Nace ka gaya masa kai musulmi ne, kana sallah, kuma babu inda a aiki aka ce kar ka je kai sallah, aikin gwamnati. Tunda aikin gwamnati kake yi, ka gaya masa ka ce oga, ni musulmi ne, sallar Juma'a dole ne. Yace wallahi malam, ana dab da sallar Juma'a, 12, 12:30 zan fita, wallahi sai ya aiko ya ce zo mu fita. Yace na lura da gangan yake mu wannan. Nace kar ka mai da'a, har bai ka zai iyakaci a canja maka wuri. Innama ta'atu fil ma'ruf. Nace kai yanzu da hankalinka zaka yadda ana sallar Juma'a kana musulmi ka je kana riƙe da bindiga kana gadin arni? Yace kai malam, ai bai zai yi ba yi. Nace ka je ka ce canja ma, in bai canja ba ka nemi a canja ma, in ma ritaya za su yi maka ta dole su maka. Man taraka shay'an lillah awwadahu Allah mimma huwa khairun minhu. Wanda duk ya bar wani abu saboda Allah, sai Allah ya canja masa da abin da ya fi shi alheri. Da haka innama ta'atu fil ma'ruf. Duk wanda zaka yi wa da'a sai in abu ya dace ne a shari'a. Yanzu kamar babanka ya ce ya umarce ka gaje ka yi zina da waccan matan. Baba, innama ta'atu fil ma'ruf.
Ba za a yi maka biyayya ba, saboda ai ba za a bi wani a saba Allah ba. Ai ban sani ba ko ana ganewa. To wannan qawaid ne, ka'idoji ne na shari'a Ibn Qayyim yake kawo mana. Babban karatu ne mai muhimmanci wanda in ka riƙe shi as formula to zai taimake ka duk wani abin da wani ya umarce ka saboda shi shugaba ne ya ce ka je ka aikata, alhali akwai saban Allah. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Wai ne wannan karatun ko duk mun gama shi ne kam ne? Mun karanta? Yace na ga kamar duk mun karanta shi. Fa in qila falau dakhaluha dakhaluha ta'atan lillahi wa rasulihi fi dhannihim fakanu muta'awwilina mukhti'ina fa kayfa yakhluduna fiha. To ga wani rikici. Ibn Qayyim ya ce to idan wani zai ce ai in sun shiga wannan wuta da shugaban su ya ce su shiga, Ibn Huzafa, to ai sun shiga yi wa Allah da'a ne da yi wa manzon Allah da'a a zaton su. Me yasa? Ai Allah ne ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Yanzu a nan ba Allah ya ce a bi shugabanni ba? To sai suka ce ai tunda Allah ya ce mu bi shugabanni, shugabanmu ya ce mu shiga wuta, da haka mun masa da'a mun shiga wuta, mu ma mun bi Allah ne. Annabi ya ce a bi shugaba. Suna ganin sun bi Allah sun bi annabi ne a zatonsu. Kenan za mu ɗauke su muta'awwili na mukhti'in, sun yi tawili, sun yi fassara, amma sun yi fassara akan kuskuren nasu, don sun yi mummunar fahimta cewa a bi shugaba ko da a saban Allah ne, don ko ka je ka ƙona kanka a wuta ai saban Allah ne. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. To yaya wanda yayi tawili, yayi fassara, yayi kuskure, kuma a ce zai shiga wuta ba zai fita ba har abada? To zai ba da amsa, ya kawo matsala kuma zai ba da amsa, tunda yayi tawili ya fassara kuma shi a ganinsa Allah ya bi. To yaya dan yayi kuskure, wanda a ka'ida wanda ya kuskure ma manzo Allah ce man ijtahada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. Wanda ya ijtihadi yayi daidai Allah yana bashi lada biyu, wanda kuma ya ijtihadi yayi kuskure to yana da lada guda ɗaya. Maimakon samu lada guda ɗaya kuma a ce sun shiga wuta. In mun fassara wancan hadisin law dakhaluha ma kharaju minha, ya za yi? Ibn al-Qayyim yake cewa lamma hammu bil mubadarati min ghairi ijtihadin minhum ma ilmuhum anna Allah nahahum an qatl anfusihim lam ya'zuru lam yu'zaru. Yace ai abun a fili yake, lokacin da suka yi himmatu su yi gaggawan shiga wannan wuta, ai ba tare da wani ijtihadi ba ne da suka yi, ba ijtihadi ba ne, ba ijtihadi ba ne. A su ba sun san Allah ya ce kar ku kashe kanku ba. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima. To ai Allah ya ce kar ku kashe kanku, dan haka ba su da wani uzuri, bara a ce an yi musu tawili ko sun yi tawili sun yi kuskure suna da wani abin dogaro da shi ba, babu. Ai nassi ya riga ya gabata cewa kar ku kashe kawo kanku. Wa idza kana hadha fi man azaba nafsahu ta'atan li wali al-amr al-ma'mur bi ta'atihi, fa kayfa biman azaba musliman la yajuzu ta'dibuhu ta'atan li wali al-amr. To ga wani karatu Ibn Qayyim yake cewa to idan wannan mutumin, waɗannan mutane sahabbai da aka ce shugabansu waliyul amr ɗinsu ya ce su shiga wuta, an ce kassu masa da'a, kuma su suna ganin in sun shiga sun yi da'a ne. Da annabi ya ce lau da khaluha ma kharaju minha, in sun shiga da sun shiga ba za su fita ba. Kuma tare da suna niyan qasdihim da'atan lillahi wa rasuli bidhalika dukhul, in sun shiga ma da niyyar sun bi Allah sun bi annabi, manzo Allah ya ce sai Allah ya kona ku.
Kaga shugaban da ka bi shi akan sabon Allah, ko da kai kana ganin cewa ai ka bi Allah ne tunda Allah ne ya ce ka bi shi, sai Allah ya ma azaba idan akan sabon Allah ne. Ya ce to fa kaifa biman hamalahu ala ma la yajuzu min at-ta'ati ar-raghbatu war-rahbatu ad-dunyawiyya. Ina wanda ya bi shugabansa akan abin da shugaban ya sa shi Allah baya so, saboda tsabar kwaɗayi ne da kuma tsoro na duniya, ai ya shiga uku. Duk wanda shugabansa ya umarce shi da sabon Allah ya bi shi saboda kwaɗayin wani abu ko tsoron wani abu na duniya, bai da uzuri a wajen Allah, sai dai in tilasta masa yayi akan sabon Allah. Don haka annabi ya ba da ƙa'ida, ba a yi wa shugaba biyayya akan sabon Allah, ba a yi wa wani na gaba biyayya akan sabon Allah, kowaye shi. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Ba a yi. Ka riƙe wannan a matsayin ƙa'ida. Wa kaifa biman dakhalaha min ikhwani shaitan. To ina ga wanda suka shiga cikin yan uwan shaitan su kam. Wa awhamul juhal annaha min mirasi Ibrahima al-khalil alayhi salam. Suka rudar da jahilai suka ce ai wannan wutar tana cikin gadon Ibrahim alayhi salam lokacin da suna marudu suka jefa shi wuta. Ana nufin yan tsafi da wuta kenan, masu yin tsafi da wuta su zo su shiga cikin wuta. Haramun ne, laifi ne, ba daidai ba ne. Duk wanda kaga yana shiga wutar fa'ido ne yake yi, da sihiri ne da tsafi yake, kuma Allah ya haramta kar mutum ya wa kansa azaba da wuta. Ina fata ana ganewa. Wannan yana nuna mana ashe addinin mu addini ne wanda yake yana kan ka'ida, yana kan daidai, kuma ana ɗora mutane akan ka'ida, a ɗora su akan daidai. Duk inda wani shugaba ya kai da matsayi, to kar ka yadda ya ɗora ka akan sabon Allah. Ko malami ne kuwa, in ya kauce wa malintarsa ya ɗora ka akan abin da Allah baya so, abin da annabi baya so. To ina ga wanda suke kashe mutane, kisan kai, kisa, mutum ya kashe ɗan uwansa haka kurum saboda ya nemi wani abu a hannunsa bai bashi ba. Allah kiyaye. Faslun fi ghazwati al-fath al-azim. Wannan faslin yana magana ne akan fathu Makka. Akwai kissa da tarihin fathu Makka, abin da ya faru a buɗe garin Makka. Alladhi azza Allahu bihi dinahu wa rasulahu wa jundahu wa hizbahu al-amin, wa huwa al-fathu alladhi istabshara bihi ahlu as-sama'i wa darabat atnabu izzihi ala manakib al-jawza'i wa dakhala an-nasu bihi fi dinillahi afwajan. خرج له صلى الله عليه وسلم سنة 8 ل10 مضينا من رمضان، ثم ذكر القصة ثم قال: وفيها من النفقة من الفقه أن أهل العهد إذا حاربوا من هم في ذمة الإمام صاروا حربا له بذلك، فله أن يبيتهم في ديارهم ولا يحتاج أن يعلمهم على سواء، وإنما يكون ذلك إذا خاف منهم الخيانة فلا تتحققها منني، فإذا تحققها فلا. وفيها انتقاض عهد الجميع بذلك إذا رضوا به، كما أنهم يدخلون في العهد تبعا. وفيها جواز الصلح 10 سنين، والصواب أنه يجوز فوق ذلك للحاجة والمصلحة. وفيها أن الإمام إذا سئل ما لا يجوز بذله أو لا يجب فسكت لم يكن سكوته بذلا، لأن تنقل أبا سفيان سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم تجديد العهد، لأن تنقل أبا سفيان دي لما فسأل أبو سفيان، فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم تجديد العهد، فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يجبه بشيء، ولم يكن بهذا السكوت معاهدا له. وفيها أن الرسول لا يقتل، لأن أبا سفيان ممن نقض، وقتل الجاسوس المسلم وتجريد المرأة كلها للحاجة. Malam ya ce a wannan babban yaƙi na Fathu Makka. Menene Fathu Makka? Buɗe Makka. Da Makka ba ta shigowa ga musulmi, sun toshe, sun rufe da makami, da fada da annabi, da fada da Allah, da fada da shari'ar Allah. Allah ya kaddara wa manzon Allah, ya bashi dama, ya ce a kimtsu, a taho da kayan fada da kayan yaƙi, sai an buɗe ta da ƙarfin tuwo, an shiga an bauta wa Allah. Ya za a yi Makka mahaifar annabi a ce kafirai su riƙe ta bara a shiga ba? Ya za a yi haka? Da haka an je an buɗe ta kuma an shiga. To daman Ibn Qayyim yake cewa wannan Fathu Makka shine fatahi, shine yaƙin da a'azzallahu dinahu, ya ɗaukaka addininsa, ya ɗaukaka manzon Allah, ya ƙarfafa sojojin Allah ta dalilin Fathu Makka ɗin nan. Shine fatahin da mala'iku alu sama'i kenan suka yi wa manzon Allah bushara, suna buga fuka-fukinsu cewa Allah ya ƙaddara an samu wannan dama. A Fathu Makka ne za ka ga mutane suna shiga addinin Allah jama'a jama'a, wa ra'aitan nasu yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Manzon Allah ya fita ne a shekara ta 8, a 10 ga watan Ramadan, sanata 8 li 10 madaina min Ramadan, kamar yadda Ibn Qayyim ya ce. Ya faɗi kissar mai tsawo ce, ba sai mun yi bayani ba, amma kawai ya tsintsinto abin da za a ƙaru na fiqihu a cikin kissar Fathu Makka, yaƙin Fathu Makka. Daga ciki abin da za mu ƙaru na fiqihu cewa ahlal ahdi, kafiran alƙawari, idan suka je suka yaƙi wani wanda yake ƙarƙashin kulawan imam, to shi kenan musu kamar sun warware alƙawari ne, sun zama har su ma ya halatta a yi faɗa da su, a yaƙe su. Yanda abin yake shi ne, idan shugaban musulmi ya yi alƙawari da kafirai, ba za mu yi faɗa da ku ba, kar ku yi faɗa da mu, ba za mu yaƙe ku ba, kar ku yaƙe mu. Sai imam ɗinmu mu musulmi sai ya ɗauko wasu ya sa su ƙarƙashinsa, ya ce waɗannan masu ci alfarmata fi zimmati, suna ƙarƙashin kulawata, suna wuyana. Kafirancin da aka yi alkawari da su, sai suka shirya yaƙi, suka yaƙi wannan mutane da suke ƙarƙashin imam namu. To khalas, sun warware wani alkawari, su ma sun zama abun a yaƙe su. Ya halatta wannan imam ɗin ya je ya afka musu cikin gidajensu da daddare, saboda ai kun karya alkawarin da aka yi da ku. Kuma ba sai ya sanar da su ba, wala yahtaju an yu'limahum ala sawa. Yace wannan idan ya ji tsoron ha'incin su kenan. Idan ko ya tabbatar baya, wato ya tabbatar za su ha'ince su, ya tabbatar da ha'incin su, to khalas. In kuma ya tabbatar ba za su ha'ince shi ba, to wannan kuma da sauƙi. Ma'ana kafirin da kake tare da shi ya yaudare ka, ya ci amanarka, ya karya alkawarin da aka yi da shi, To ba laifi ba ne dan ka yaƙe shi. Kai ma ka yi alkawari da wani akan kar a yi kaza, kar ya ma kaza, kai ma ba za ka mai kaza ba. Kawai yau da gobe sai kaga ya karya wannan alkawarin. Wani ba mun yi magana da kai cewa za ka daina tada min injinka da yake bunko min hayaƙi a gidana yana sa ni mura da ciwo da iyalina ba? Ni ma kuma na gaya maka na haƙura da kunna na wajen sa sola. Eh, mun yi alƙawari. Kawai sai dawo yana tayarwa. To ya karya alƙawari. To kai ma sai ka je ka tashi naka. Ƙwarai kuwa. Saboda abin da aka yi da shi na alƙawari ya me? Ya saba. To ku riƙe wannan akan ƙa'ida. Duk lokacin da kai yarjejeniya da mutum akan wani abu, sai ya yaudare ka ya kewaye ya saba, shikenan ya saba alƙawari, za a koma da kenan. Haka yake a mu'amala, a kasuwanci, haka yake a gona, haka yake a zama na amana. Allah ya kiyaye. Addini yana koya mutane zamantakewa ne da ƙa'idoji na yau da gobe. Yace wa fiha intiqadu ahdi al-jami'i bidhalika idza radu bi. Kuma wannan yana nuna alƙawarin duk ɓangarorin guda biyu ya warware, tunda duk sun yarda. Shi wancan ya saba, shi ma kuma ya zo ya saba, ko ba haka ba ne? Kama annahum yadkhuluna fil ahdi tab'an. A ciki akwai jawazin ƙulla sulhi da abokin gaba. Za ka iya yin sulhu da abokin gaba, sulhun shekara 10. Shekara 10. Ka ce waɗannan mutanen maƙiya Allah ne, amma mun za mu tsagaita wuta shekara 10 tsakani. Ibn Qayyim yake cewa kai ya halatta ma sama da shekara 10 lil maslahati wal haja, ko lil hajati wal maslaha, saboda buƙata ko maslaha. A cikin kissar Fathu Makka mun karu da cewa shugaba idan aka tambaye shi ya bayar da abin da bai halatta ya bayar ba, ko bai wajaba ya bayar ba, sai ya yi shiru bai ce komai ba. To wannan shirun da ya yi bai nuna cewa ya yarda a ɗauki wannan abu ba. Wani abu ne da bayi da ikon ya bayar, ko kuma Allah ya hana shi ya bayar, sai aka tambaye shi abokanan gaba ko wasu, sai ya shiru. To shirunsa ba baya nuna cewa ya ce mu ɗauka. Ina fata ana fahimta. Abu Sufyan a lokacin kafiri ne kuma maƙi ne ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya yi ta kaiwa da komowa, yana neman Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi renewal na alkawarin da suka yi a tsakani, tajdidul ahadi. Annabi ya yi shiru, bai ce eh na yadda ba, bai ce ban yadda ba. Walam yujibhu bi shay. To wannan shirun da Annabi yayi, bai ce na yadda a jaddada alkawari ko ban yadda ba, baya nuna cewa za mu ci gaba da zaman lafiya, akwai alkawarin nan na zaman lafiya, baya nuna haka. Lam yakun bi hada sukudi mu'ahidan lahu. A cikin kissar Fatuhul Makka mun fahimci cewa duk ɗan aike ko da ana gaba da shi, kafirin da aka aiko shi ya iso da sako ba a kashe shi. Ka'idan mu ne ta shari'a anna rusula la tuqtal. Kana jina malam? Kamar yanzu mutanen da ake gaba da ƙiyayya da su ba a son su, to sai suka aiko wani a cikinsu ya kawo takarda wa gwamnati.
Yanzu kamar misalin gwamnati ba tana neman 'yan kidnappers ba, a yanda dai suke bayani ko? Yawwa, na san za ku yi min raddi ne ko bayan na gama magana. Akwai 'yan comment section. Na faɗa yanda suke faɗa, suna neman su. Haka dai ake gaya mana, ko ba haka ba? Tana neman su ruwa a jallo. Bata san inda suke ba, ba abin nan ba. To sai 'yan bandits ɗin nan da kidnappers sai suka aiko ɗaya daga cikinsu, suka ce ga takarda ya kai wa shugaban ƙasa ko ministan tsaro. Sunansa a musulunci ar-rasul, ɗan aike. To duk gabar da ake yi da ɗan aike da shi da mutanensa, in ya kawo sako shi ba a kama shi, ba a kashe shi. Za a karɓi sako ne a ce ka da ba ɗan sako ne kai ba, da kwananka ya ƙare, sai a ce ya koma. Ai sako ya kawo. Ku duba adalcin musulunci. Kun fahimci wannan? Li'anna rusula la tuqtal. Duk inda ɗan sako yake shi ba a kashe shi, ko da ana faɗa da shi. Ɓarayi ne suka addabe ku, ‘yan fashi ne suka addabe ku, azzalumai ne suka addabe ku, sai suka aiko ɗaya daga cikinsu suka ce ga takarda a kawo muku, sai ya shigo cikinku ya kawo takardar nan, to ba a kashe shi. To haka kuma ya kamata su ma 'yan bandits ɗin nan, 'yan kidnappers, su rinƙa yin adalci. Wanda kuka zo kuna faɗa ai da mutanen gari, shi yasa kuka shiga daji, sai kuka kama musu mutum, kuka ce su ba ku miliyan barkate, suka tattaro miliyoyin kuɗin nan a buhu, suka ɗauko suka kawo muku, kuka ce a kawo muku dajin kaza hanya kaza, dajin kaza hanya kaza, za a ga alama kaza, za a ga alama kaza, aka ɗauko aka kawo muku. Wani ya yi shahada don saboda a kuɓutar masa da ubansa ko yayansa ko uwarsa ko danginsa. Shi ba ba shi kuka kama ba, ya ɗauko kuɗi ya kawo muku. To a ƙa'ida ar-rusul la tuqtal, bai kamata shi ma ku kama shi ba. Ya saba wa ƙa'idar yaƙin duniya gaba ɗaya. Amma ya lait, wasu idan sun je ba sa dawowa, wasu kama su ake a ce to kuma kai ma sai an kawo naka. Amma gaskiya su ma ba group group ne, ba dukansu ne suke haka ba, akwai maha'inta ne a cikinsu da suke haka, amma wasu ba sa yi. To ko da yake mu wa'azi muke yi, kowa ma za mu tunda ai suna sallah, sai mu gaya musu saƙon annabi cewa duk ɗan aike ba a kashe shi, ko da ana jin haushinsa, ko da ana neman a kama shi don a samu kuɗi, in dai ɗan aike ne aka aiko muku shi, to ba a kashe shi. Ar-rusul la tuqtal. Kun gane wannan hukunci? Ah, in ba haka ba, ba ga Abu Sufyan ba, kana mimman naqat, ai yana cikin wanda suka warware alƙawari, amma gashi ya zo gurin annabi saboda mai aiko shi aka yi cewa ya nemi izinin annabi, ana so a mai a jaddada alƙawarin nan, tajdidul ahdi. Annabi bai ce mai komai ba, kuma bai sa a kama shi ba, duk da fa ana faɗa da su Abu Sufyan din a lokacin. Ba sani ko kuna ganewa? Yawwa. Sannan kuma duk lokacin da aka samu musulmi kuma ya zama munafiki, ya zama ɗan leƙen asiri a cikin musulmi, to shi kuma kashe shi ake. Wa qatlul jasusil muslim. Kun gane? Allah ya kiyaye, a cikin mu sai wani yake munafurtan mu. Kamar yanzu informa da ake samu ɗin nan, kaga jawasis ne ai. Da haka dan an kashe su ba laifi aka yi ba. A ƙa'idar shari'ar musulunci, in mutum musulmi a cikin mu ɗan uwa ne ya fifita son duniya, yake ɗaukan bayananmu, yake ɗaukan asirinmu, ya je ya kai shi inda bai kamata ba, aka kama shi, hukuncinsa me? Kisa. Wannan ƙa'ida ce ta shari'ar musulunci.
Idan a sahun gaba yake sallah aka kama shi yana ɗaukan bayanai na sirri na musulmi yana kaiwa abokanan gaba, yana kaiwa wannan, hukuncinsa me? Kisa. Hada huwa islam, wannan shine musulunci. Abu na gaba, wa tajridul mar'a kullaha lil haja. A kwaɓe mace gabaki ɗayanta a yi mata tsirara zigidir, in buƙatar haka ta kama ana iya yi. Abin da ya faru a kisar, ba lokaci da mun karanta kisar Fathu Makkan gaba ɗaya, amma abin da ya faru, Annabi ya shirya zai je ya yaƙi mutanen Makka. Hatib ibn Abi Balta'a sahabi ne, ya je yaƙin Badar. Yana jin labari ya rubuta takarda, ya ce a kai wa mutanen Makka a gaya musu Annabi ya shirya zai zo musu lokaci kaza, kuma wannan abu sirri ne na musulmi. Da ya rubuta sai ya naɗe takardar, sai ya ba wa wata mace, ya ce ta tafi da takardar nan ta hau doki sai ta kai wa mutanen Makka. Da ta zo tafiya ya ce duk yadda za a yi kake ba kowa takardar nan sai kin kai ta. Ya biya ta. Da ta zo tafiya, malam, da yake ta kware da makirci, sai ta kwance kitsonta, sai ta cusa wasiƙar a ciki, ta yi kitso a kai. Allah ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa to labari fa na fita Fathu Makka ya fashe, an tura za a kai musu, amma an ba wa wata mata ce takarda. Manzo Allah ya ce waye zai mun aiki na gaggawa? Akwai wata mata tana hanyar Makka, a bi ta a ƙure mata gudu, a je a karɓo saƙon da aka bata, takarda ce ta tonan asirin yaushe za mu je Fathu Makka. Ali bin Abi Talib ya ce gani ya Rasulallah. Annabi ya ce je ka. Ya sukwani dokinsa. Ka ji maza ko? Shi sa ake so kullum ka zama kana shirye. Ba wai a ce za a tafi harka ka ce wallahi ina da matsalar ciwon kafa, wallahi babur ɗina bai da lafiya, wallahi wallahi ina. Ko yaushe a kimtsa kake, da an ce hayya ka ce bismillah. Warai kuwa. Aliyu ya ce an gama. Ya sukwani dokinsa, gudun da yake sai dokin nan sai ya miƙe gaba ɗaya saboda saƙon Annabi ne. Yana zuwa ya tarar da wannan mata, ya ce dakata. Ta tsaya. Ya ce kawo takardar da aka baki. Ta ce wace takarda? Ya ce ki ban fa. Ta ce ni ba da wata takarda. Ki ba ni takarda na gaya miki. Ta ce babu. Ya ce zan fa caje ki. Ta ce ka caje. Malam ya caje ta, babu takarda. Aliyu ya yi kwana, ya juya ya ce kai, tun da Annabi ya ce akwai takardar nan akwai ta. Ya ce za ki bani ko in kwaɓe ki? Zan miki tsirara zigidar, don ku aikin Annabi nan ya lada ma Allah zai fani in na yi miki tsirara. Malam sai gashi ya caje ta, ya kwaɓe ta, to jikinta babu takardar nan, jikitar babu. Kai, wannan mata akwai taurin kai. Ya gigita ta, ya ce ki ba da takardar nan. Ta ga uwar bari, sai ta sa hannu sai ta zare. Da a yi mata wannan wulaƙancin, sai ta sa hannu ta zaro. Ya ce kawo. Bai ce komai ba, kawai juya. In kin ga dama ki tafi, in kin ga dama ki dawo. Ya yi kwana da dokinsa, bai tsaya ko ina ba, ya zo ya ba manzon Allah takarda. Aka ce a buɗe takarda, tun da shi Annabi baya karatu, bai iya karatu. Ana buɗe takarda sai aka ga min Hatib ibn Abi Balta'a, daga Hatib ibn Abi Balta'a zuwa ga shugabannin Makka, ina shaida muku Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafe ranar kaza lokaci kaza zai yaƙe ku. Ga kuma saƙona, akwai gidana a kaza da dukiyata a kaza, a kula mun da ita. Annabi ya ce wa ya Hatib, ya Hatib, ma hada ya Hatib, meye wannan, meye haka? Ran annabi ya ɓaci, ya ce kai ka rubuta takardar nan? Ya ce ni ne ya Rasulallah, ba munafurci wallahi. Me yasa ka mana haka? Malam Umar kawai sai izare takwabi kawai ya ce ya Rasulallah, dani adrib unuqahu, ba ni wuri zan sare wuyansa yanzu, zan sauke shi ƙasa. Sahabi ne ya je yaƙin Badar. Wallahi da annabi ya ba wa Umar dama da sai dai wani labari kake ji ba wannan ba. Duka ɗaya zai iya zubar da kansa, zai sare wuyan ne gaba ɗaya. Saboda me? Saboda an ci amanar musulunci, an ci amanar annabi, shi a fahimtarsa Sayyidina Umar. Waɗannan su ne sahabban fa da kake ji ana zagin su. A shirye suke su ba da rayuwarsu ko su kawar da rayuwar wani akan taimakon annabi. Hatib ya haka ya ce ya Rasulullah, ya mun uzuri, ina da hujja, ina da dalili. Me ya kai ka? Ya ce ya Rasulullahi, ba ni da kaza, ba ni da kaza, yar dukiyata da ta saura a Makka na aika musu ne don su kare min hakkina da yar dukiyata kada ta fada cikin ganima aiwar wasan ta, tunda ni ba na nan ina tare da kai. Ya ba da uzuri ko bai bayar ba? Ya ce wallahi ma na fakt, ya ce wallahi ya manzan Allah ba munafurci ne ba, kawai ina tunanin ina da kayana da ɗan dukiyata, in an tafi yaƙin nan kar su shiga cikin ganima, tunda ni ba na nan, na aika musu ne tunda na ɗan ba su ɗan amsa su ɗan kula min da dukiyata. Kaga ashe mutum wajen neman daidai zai iya yin kuskure. Ɗan uwanka zai iya tafka uban kuskure, amma ba wai yayi da niyyar wannan abun ba ne, a'a yana neman daidai ne ya kare kansa ko yana neman afuwa. Annabi ya juya ya kalli Umar ya ce ya Umar, wa ma yudrika la'alla Allah attala ala ahli Badr. Baka san ba Allah ya yi tsinkaye ga mutanen Badr ya ce ya amalu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Baka san ba Allah ya ce wa 'yan Badar, duk wanda ya je yaƙin Badar, Allah ya ce ku aikata abin da kuka ga dama, na yafi muku gaba ɗaya. Malam haka karatun yake. Duk wanda ya taba zuwa yaƙin Badar, Allah ya ce wa annabi a gaya masa in ya ga dama komai yayi an yafe masa. Yace wannan innahu qad shahida Badra, Hatib ibn Abi Balta'a ya je yaƙin Badar, da haka wannan abin da yayi Allah ya yafe masa. Umar sai ya sauke takobi. Kanu waqafina inda hududillah. In dai Allah ya ce abu, to ba sa wuce gona da iri. To, wa anna ar-rajula idha nasaba al-muslima bi kufrin aw nifaqin muta'awwilan ghadaban lillahi la li hawahu lam ya'sam. Idan mutum aka bata wa Allah, aka bata wa shari'ar Allah, aka bata wa musulunci, ya buɗe baki saboda haushinka da ya ji, ya ce kai munafiki ne, kai kafiri ne, kai aduwullah ne. Ya yi wannan abun ne saboda fushin da ya yi a kan ka saba wa Allah. To wannan kalma da ya faɗa a kanka bai yi laifi ba, kuma bata dawo kanka ba, kuma kai ba hakan ba ne. Me dalili? Ba ga Umar ya ce wa Hatib ba, ya ce kai munafiki ne, wannan abin da kai mana munafurci kai wa musulunci, sai na sare wuyanka yau. Amma Hatib ɗin munafikin ne? Ba munafurci ba, yana da uzuri.
Wani ne surukansa suka yi mai wulakanci akan matar shi, suka tozarta shi, suka ja shi a ƙasa. Matar ta kama hanya ta tafi gida a haka. Matarsa ce fa, hakkinsa ne fa. Suka zo suka ce sai sun yi barna a gidansa, sai an kira 'yan DJ, sai an kira 'yan rawa, sai an kira 'yan waƙa, sai an kira 'yan kaza. Ya ce ba za a yi ba, ya hana, ba za a yi ba. Suka fi ƙarfinsa suka yi ɗin. Matar kuma shagwababbiya ta koma gida wai ta yi yaji. Wai kuma wai aka aiko wai ya je fa ya ba da haƙuri, ya kira ni kamar in fasa wayar nake ji. Na ce ka je ka ba da haƙuri. Na ce ita kaɗai ce mace. Ta ci sa'a ma yanzu kai dawo da ita za ka yi? To a ƙaramin kallawo. Ko kuka ce ai haƙuri? Na ce kar ka je ka ba su haƙuri, su ne maɓarnata, su ne masu saɓon Allah. Ka ce abin da ka hana Allah ne baya so, annabi baya so. Don haka kana nan akan bakaka ko yau ko gobe ba za a yi ba. Kuma ba za ka ba da haƙuri ba don wa ka saɓawa. In dai ba a turo ta zo ta baka haƙuri ba, to ba za ka ba da haƙuri ba. Na ce amma fa in kana ga ka isa kai haka, in baka isa ba kuma ka je ka tsuguna ka ba su haƙuri. Ya ce malam zan yi shawara ne. Tafiya zai yi, zai je. Abin da muka faɗa na daidai Allah su ba ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya mana afuwarsa. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.